أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى wannan shine darasi na uku cikin darussanmu da muke gabatarwa na Saura Kiris, darasin da yake zuwa insha Allahu ta'ala akan hukunce-hukuncen abin da ya shafi azumi, inda muke karatu cikin littafin Saba'una Mas'alatan fi Siyam, kuma muke fatan bayan kammala shi insha Allahu ta'ala mu karanta littafin Qiyam Ramadan. A zaman da ya gabata, yau a Asabar ne, 16 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1446, wadda ya daidai da 15 ga watan Fabrairu 2025. A darasin da ya gabata mun karatu har zuwa kan matsala ta takwas, inda malam ya yi mana bayani akan cewa hani ya zo dangane da keɓance ranar Juma'a da azumi, da kuma azumin ranar Asabar da ba ta farilla ba, da kuma azumi na rayuwar mutum gaba ɗaya, da kuma sadar da azumi, da kuma cewa azumi ya haramta ranakun Idi da ayyamut tashriq. Yau za mu tashi kan matsala ta tara, wadda malam ya yi ma wannan take da thubutu dukhul shahar, tabbatuwan shigan watan Ramadan. Yaya, ta wace hanya ake tabbatar da shigan watan Ramadan? Mas'ala ta tara, malam ya ce yathbutu dukhulu shahri Ramadan, wato shigan watan Ramadan yana tabbata ne bi ru'yati hilalihi, idan aka ga jinjirin watansa, aw bi itmami Sha'ban 30 yawman, ko kuma a cika Sha'ban kwana 30. Ga wata, an shiga. In ba a ga wata ba, to da zaran Sha'ban ya cika kwana 30, ko an ga wata ko ba a gani ba, an shiga sabon wata. Wa amma al'amalu bil hisabat, malai ce amma aiki da lissafe lissafe fi dukhul shahr, wajen shigan wata, fa bid'atun, to wannan bid'a ne. Wato ya zama da shi kawai aka dogara an daina duban wata, to wannan bid'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataye shigan wata da fitansa ne da waɗannan abubuwa, ko dai a ga watan ko kuma a cika wata kwana 30, amma ba alakanta shi da lissafi ba. Wataƙila lissafi sai dai zama wani guide da zai taimaka, amma a dogara a kan shi wajen shigan wata da fita, malai ce wannan bid'a ce. Dole a fita a nemi wata a kalle shi. Kuma baya halatta a yi amfani da na'ura wajen duban watan, dole ya zama na gani ne na ido na ɗan adam. In aka yi amfani da telescope ko wani abu mai kama da haka, wannan ba a lura da shi da ikon Allah. Kuma kowane wato yanki za su iya amfani da ganinsu, kamar yadda Sayyid Sabiq ya kawo athar na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, a cikin Fiqh Sunna, mujalladin farko, shafi na 368, da kuma bayanin cewa kowane gari za su iya, ko in ce kowace ƙasa ko kowane yanki, gwargwadon yanayin yadda ya kama, za su iya amfani da nasu. Kuma ko da mutum ɗaya ne ya ga watan, da izinin Allah in ta tabbata ana iya ɗaukan azumi. Na malai ce alama yajibu sawm, a gawa akan wa azumi yake wajabta. Mas'ala ta 10 yake wa yajibu siyamu ala kulli muslimin, azumi yana wajabta ne akan dukkan musulmi, balighin, wanda yake ya balaga, aqilin, mai hankali, muqimin, wanda yake mazaunin gida ba matafiyi ba ne, qadirin, mai iko ba wadda bai da ikon yin azumi ba, salimin min al-mawani', wadda yake ya kuɓuta daga duk abubuwan da za su hana shi azumi, kal haid wan nifas, wanda abubuwan da suke hana azumi akwai kaman jinin al'ada da kuma jinin biki. Dole zan mutum musulmi ne, azumi ta wajaba gare shi, ya zama baligi wadda ya balaga.
Ko dai ta hanyar wato yin mafarki, ko kuma wato fitan ƙwayoyin halitta daga jikin mutum. Daga zaran ƙwayoyin halitta sun fara fita daga jikin mutum, to ya balaga. Ko kuma fitan gashi a sassan jiki kamar gemu, gashin hammata, gashin mara, wannan shi ma alama ne na balaga. Sannan ko kuma mutum ya kai shekara 15, to shi ma ya balaga. In kuma mace ce, da zaran ta fara al'ada shi kenan. Aqilin, dole ya zama mai hankali, mara hankali azumi ba dole ba ne akan shi. Muqimin, mazaunin gida, matafi ba a wajabta mishi azumi ba. Qadirin, wanda zai iya, alqudratu manatu taklif. In mutum ba zai iya ba, ba za a ɗora masa ba. Salimin min al-mawadi' min al-mawani' afwan, kuma wanda ya kuɓuta daga dukkan abubuwan da suke hana azumi, kal haid wan nifas, kaman al'ada na mata da kuma jinin biki. Mas'ala ta 11 ya ce: yu'maru as-sabiyyu bis-siyam, ana umurtan yaro ƙarami da azumi, li sab'in in ataqahu, in ya kai shekara 7, in har zai iya. In zai iya, za a fara tadribinsa, a fara training ɗinsa, ya fara koyon yadda ake azumi tun daga shekara 7. Alhamdulillah, al'ummar mu al'umma ce da ta samu wannan tarbiyya da aka ga yaro tun ma wani lokaci bai kai haka ba, za a sashi ya fara yin rabi rabi rabi. Duk wannan koya ne. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Yu'maru as-sabiyyu bisiyam, ana umurtan yaro ƙarami da azumi, li sab'in in ataqahu, in ya kai shekara 7, matuƙar zai iya, sai a fara sashi ya fara gwadawa tun kafin ya girma, saboda ya saba. Wa zakara ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin ma'abota ilimi sun ambata cewa annahu yudrabu ala tarkihi li ashrin kas-sala, cewa za a yi masa bulala in bai azumi ba in ya kai shekara 10 kamar sallah. Cewa wasu daga cikin malamai sun faɗi haka, cewa in ya kai shekara 10 sai yin azumi, za a yi masa a bulala. Wannan kiyasi ne da wasu ma'abota ilimi suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Mas'ala ta 12, mala ya ce: idza aslama al-kafir, idan kafir ya musulunta, au balagha as-sabi, ko kuma yaro ƙarami ya balaga, au afaqa al-majnun, ko mahaukaci ya farfado, athna an-nahar, tsakiyar rana da azumi, wato ayinin azumi, ana cikin azumi mutum sai musulunta. Da shi ba musulmi ba ne, kaga azumi bai wajaba ba, yanzu da ya musulunta azumi ya zama wajibi gare shi. Au afaqa al-majnun, ko kuma mahaukaci ya farfado a tsakiyar rana. Da yana mahaukaci azumi ba wajibi ba ne, yanzu ya farfado ya zama wajibi. A athna an-nahar, da rana, lazimahumul imsak baqiyat al-yawm, to dole su kame bakin su sauran yini. Au balagha as-sabi, ko na'am, au balagha as-sabi, ko kuma yaro ƙarami da azumi bai zama wajibi akan sa ba saboda shi yaro ne, yanzu da ya balaga ya zama wajibi akan shi da rana, to lazimahumul imsak baqiyat al-yawm, to dole su kame sauran yinin, ba za su ci gaba da cin abinci ba, za su kame. Wala yalzamuhum qada'u ma fata min ash-shahr, kuma bai lizumce su ba biyan abin da ya wuce na watan, ba za su sake, wato abin da ya wuce a baya, lokacin da ya wuce lokacin bai zama wajibi a kansu ba, yanzu da ya zama wajibi a kansu kawai sai su daura da izinin Allah madaukakin sarki. Mas'ala ta 12 da izinin Allah, malai ce idza aslama, afwan, mas'ala ta 13, malai ce al-majnun marfu'un anhu al-qalam, shi mahaukaci an ɗage masa alƙalami. Fa in kana yajinnu ahyanan wa yafiqu ahyanan, in ya zama wani lokaci zai shiga haukan, wani lokaci ya fito. Wato in mahaukaci ne tuburan azumi ta shiga, daman shi azumi ba wajibi ba ne a kansa, sai mai hankali. To in ya zama wani lokaci ya yi hauka, wani lokaci ya farfado, lazima siyam fi hali ifaqatihi, lokacin da ya farfado dole ya azumi, saboda yanzu ya dawo cikin hayyacinsa, ya dawo cikin da'ira ta waɗanda aka wajabta azumi. Duna hali jununihi, wato banda halin da yake cikin hauka, in yana cikin hauka ba dole ba ne. Wa mithluhu fil hukm al masru', wanda yake daidai da shi a cikin hukunci shine mutum mai farfadiya, shi ma haka lokacin da ya farfado sai, in kuma baya cikin hayyacinsa shikenan. Allah ya samu dace. Mas'ala ta 14, malai ce man mata athna ash-shahr, wadda ya rasu a cikin watan Ramadan, ana cikin azumi, falaysa alaihi wala ala awliyaihi shay'un fima tabaqqa min ash-shahr, wato babu wani hakki a kansa ko akan waliyansa, wato cikin abin da ya rage na watan. Misali, kai ne mutum an fara azumi da shi sai ya rasu ranar 15 ga wata, to ba za a ce to abin da ya saura bayan ya rasu Za a biya masa ne ko za a ciyar? A'a, shi kam ai daga ran da ya rasu shi kenan, duk wani wajibi ta sauka a kansa da ikon Allah, babu wani abin da ya rage a kansa kuma da izinin Allah. Na'am, mas'ala ta 15 ya ce man jahila farda sawm, wanda ya jahilci farlancin azumi, fi Ramadan, a watan Ramadan, bai san cewa azumi wajibi ba ne misali, aw jahila tahrim at-ta'am, ko kuma ya jahilci cewa in ana azumi ba a cin abinci, shi bai san ba a cin abinci ba, aw al-wata, ko kuma bai san cewa idan ana azumi ba a saduwa da iyali ba, to ya hukuncinsa? Wataƙila kai da kake cikin al'ummar musulmi ka tashi a cikinsu, ba lallai ka fahimci wannan karatun ba, amma kana iya samun wani musulmi a wani wuri da zai iya shiga cikin wannan yanayi. Mala ya ce fa jamhurul ulama ala udhrihi in kana yu'dharu mithluhu. To da yawan malamai suna ga za a yi mishi uzuri in har irinsa ya kamata a yi mishi uzuri, in har yanayin da yake ciki an tabbatar da cewa yanayi ne da lalle ya yi warranting za a iya samun hakan ba ganganci a ciki. Misali, yana cikin wata al'umma ce da ba ilimi kuma ba da access to ilimi ɗin, ɗan abin da ya zo gare shi kawai shine abin da ya sani, kuma ba da hanyar da zai iya sanin wani, to kaga wannan yana da uzuri. Wa amma man kana bainal muslimina, amma mutumin da yake cikin musulmai, yana tsakanin musulmai, wa yumkinuhu su'al, kuma zai iya yin tambaya amma ya kiya, wa ta'allum, zai iya zuwa ya nemi ilimi, ya ƙi ya nemi ilimi, falaysa bi ma'zurin, to wannan bai da uzuri, bai da uzuri kawai. Za a yi masa hukunci ne wato to the fullest extent of the law, bai da uzuri na musulunci kenan. Siyamul musafir, mala ya ce wato azumin matafi. Mas'ala ta 16, yushtaratu lil fitri fi safar, wato ana sharɗantawa dangane da shan ruwa a azumi a tafiya. In mutum zai sha ruwa azumi akwai sharaɗi, an ya kuna safaran masafatan aw urfan, ya zamana wato tafiya ne ta fiskan nisa ko ta fiskan al'adar mutane. Ina ne in mutum ya je za a ce ya tafi anguwa, ina ne kuma in ya je za a ce ya yi tafiya? To inda in ya je za a ce ya yi tafiya, to shine tafiya urfan, ko wurin da nisansa ya kai a ce ya yi tafiya. Amma wurin da in mutum ya tafi za a ce a ya tafi anguwa ne, to kaga wannan ba za mu ga cewa wannan ba tafiya ba ne, wato kawai tafiya anguwa ne. Sai mala ya ce dole ne ya zama haka, ya kai wannan nisan. Wa an yujawizal balada, kuma ya zama mutum ya ƙetare gari, cikin gari, wa mattasala bihi min bina, da duk abin da yake ɗamfare da garin, yake haɗe da shi na gine-gine, dole ne ya zama ya fita daga garin kafin ya karya azumi. A daidai wannan gabar akwai tattaunawan malamai, kuma malam ya faɗi fahimtarsa ne kamar yadda ya saba, kuma yadda aka yi bayani a farko, littafin a taƙaice shi, don haka baya ambaton dalili ko hujja saboda takaitawa, ko yana faɗan abin da ya fi gamsuwa da shi ne. Amma a daidai nan wurin malamai gaskiya da dama suna ga cewa mutum in zai tafiya tun daga gida zai iya karya azumi. Inda ya gama shiryawa tafiya, tun daga gida zai iya karya azumi. Kuma wannan magana tana da ƙarfi ƙwarai da gasken gaske. Dalilinsu a kai akwai hadithi na al-Imam Tirmidhi, hadithi da ke cikin Jami'u Tirmidhi na Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, hadisi na 799. Wata rana ya zo wurin Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce sai ga cewa an shirya wa Anas ibn Malik abin hawa, ya sanya kayan tafiya. Kafin Anas ibn Malik ya fita ya hau abin hawansa ya kama hanya, sai kawai ce a kawo masa abinci. Aka kawo masa abinci ya ci a azumi, ya karya azumin kafin ya fita ya tafiya. Muhammad bin Ka'ab ya ce sai na kalli Anas ibn Malik na ce masa, sunna wannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce? Anas ya ce sunna, ƙwarai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce cewa kana iya karya azumi kafin ka fita. Dalili na biyu shine hadithin Ja'far ibn Jabr ko Ubaid ibn Jubair da ke cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2412. Shi kuma sun hau jirgin ruwa ne da shi da Abu Basrat al-Ghifari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za su yi tafiya. Tun kafin su bar wato ainihin wurin da gine-gine yake, wato na gari, sai Abu Basrata Sai ya fito da abinci zai ci, sai ce masa, "Zo mu ci, ana azumi." Ya ce, "A bayan gashi ba mu fita a gari ba." A riwayar Imam Ahmad ya ce gashi ga gidaje nan, ba mu fita daga tsakanin gidaje ba. Sai ce masa, "Kai, targhabu an sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kana kyamar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama." To kaga sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa in za a yi tafiya to a fita. Wannan fahimtar al-Imam Tirmidhi da ya kawo wannan hadisi cikin jami' ɗinsa, bayan ya kawo ta da wata riwaya ta gaban a gaba, ya ce lallai akwai malaman da suka fi tafiya kan wannan fahimtar, cikin sa da Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, shine Ishaq ibn Rahuya ko ibn Rahawayhi. Sa'annan Sayyid Sabiq ya kawo magana Imam Shaukani da Ibn al-Arabi al-Maliki, Fiqh Sunna, mujalladin farko, shafi na 375. Har wa yau wannan ita ce fahimtar Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi a cikin littafinsa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad, mujalladi na 2, shafi na 56 zuwa 57. Kuma Malam Mubarak Furi, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na Tuhfatul Ahwazi, sharhi da wa Jami'u Tirmidhi, a mujalladi na 2, shafi na 621, shi ma ya kawo maganganu, ya kawo maganar su Ibn al-Arabi da su Imam Shaukani, da ma cewa wannan ita ce fahimtar Imam Ahmad ibn Hanbal. Har ma yake cewa fihi dalilun liman qal, yake cewa a cikin wannan hadisi na Anas da ya kawo akwai dalili ga duk wanda ya ce ya juzu lil musafir an yuftira fi baiti qabla an yakhruj. Akwai dalili ga duk wanda ya faɗi cewa ya halatta ga matafiyi ya sha azumi kafin wato ainihin ya bar gidansa. Da haka waɗannan dalilai da kuma waɗannan fatawoyi na malamai ya tabbatar da haka. Sa'an nan Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz shi ma wannan fahimtar sa kenan. To abu na ƙarshe da mutum zai tambaya shine, to shiga wata malam, yanzu na gama shirya tafiyata, na gama shirya abin hawa na, na gama shirya komai, na fito zan tafi, sai na karya azumi. Na karya azumi na kuma unfortunately sai tafiyan ta fasu. To yanzu ya za a yi? Na riga da na karya azumi. Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ce a wannan azumi za ka biya ta domin ta riga da ta kare. To amma ba za ka baka da wani kafara ko wani laifi a kanka domin ka karya ne da izinin shari'a. Da haka shari'a ba za ta kama ka ba. Kawai abin da za ka yi shine azuminka da ya karye, tunda ka karya shi, za ka biya azumi ɗaya bayan sallah. Bayan haka ba wani abu. Sai kuma Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ce za ka kame daga ci da sha sauran yinin sabida alfarman watan, ba wai sabida haramun ba ne. Na'am. Mala ya ce wa an yujazi, ya ce wa Allah ya kuna safaruhu safar ma'asiyatin, kuma kada wato azumi tafiyan ya zama tafiya ne na sabo inda jumhur, a wajen jumhurin malamai. In tafiya ne na sabo ba za a sha ruwa ba. Wa Allah ya kuna qasada bi safarihi tahayyul ala al-fitr, kuma kada ya zama na ya nemi dabara ne dan ya sha ruwa da wannan azumin. Idan har tafiya ce ta sabon Allah, to mutum ba zai yi wa buɗe baki ba, zai je wani concert ne na kaɗe-kaɗe da raye-raye, to wannan shi ya jawo kansa. Haka kuma ba zai mutum misali kawai ya ji azumi ta buge shi, kawai yana da mota, sai ce barin ɗan tashi misali daga nan Bauchi, ce barin je Kangere ko wani wuri, dan kawai ya zama da sunan ya yi tafiya, dan kawai ya samu ya sha ruwa. To wannan ma bai halatta ba, bai halatta a karya azumi in ya karya ko ya ɗibo ruwan dafa kansa. Mas'ala ta 17: yajuzul fitru lil musafir bittifaqil umma, wato ya halatta shan ruwa ga matafiyi da ittifaƙin dukkan al'umma, sawa'an kana qadiran ala siyami am ajizan, sawa'un zai iya yin azumi, yana da ikon yin azumi ko bai da shi, ko zai iya ko ba zai iya ba, in ya sha ruwa yayi. Wa sawa'an shaqqa alaihi sawmu am lam yashq, kuma ko azumin yana ba shi wahala ko bai ba shi wahala. Domin za ka iya samun wani ya kawo shi ya ce to a yanzu tafiyan ana yi ne da mota da jirgin sama, wataƙila ma ana yi kana kwance kana bacci, babu wani wahala. A'a, in mutum ya so ya sha ruwa zai sha, idan ya so ya yi azuminsa sai ya ga cewa yana da ƙarfin da zai iya tafiya, ba zai ba shi wahala ba sai. Amma in ya so ya sha ruwa, to babu dalilin da za a haɗa shi, saboda ko azumi ya ba shi wahala ko bai ba shi ba, in dai matafi ne zai sha ruwa. Mas'ala ta 18: man azama ala safar fi Ramadan, duk wanda wato yayi azama zai tafiya a watan Ramadan, fa innahu la yanwi al-fitra hatta yusafir, to ba zai yi niyan karya azumin ba har sai ya kama Hanyar tafiya har sai yayi tafiya. Wala yafṭiru al-musafiru illa ba'da khurujihi, kuma mai azumi ba zai karya azuminsa ba sai bayan ya fita. Wa mufaraqati buyuti qaryatihi al-amira, kuma ya rabu da gine-ginen da suke haɗe da wato garinsa wadda take rayayya. Amma wannan matsalar malam ya yi ɗori ne akan wancan bayanan da muka yi a baya, kamar yadda muka ji bayanan malamai cewa ya halatta mutum ya sha ruwa tun kafin ya fita da izinin Allah. Kuma ga bayanan malamai, mutum ya duba waɗannan littattafai insha Allah zai ga bayanai, Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim da Tuhfatul Ahwazi da Sharh Sunna da sauransu. Da izinin Allah zai ga bayanai masu kyau ƙwarai da gasken gaske da malaman suka kawo. A matsala ta 19 ya ce: idza gharabat shams fa aftara ala al-ardi, idan rana ta faɗi sai mutum ya sha ruwa a ƙasa, yana ƙasa. Thumma aqla'at bihi at-ta'ira, sai jirgi ta tashi da shi, yana ƙasa ya sha ruwa, to yana cikin jirgi ne zai tafiya, sai jirgi ta tashi sama. Fara'a shamsa, sai hango rana. To yaya zai? Ya riga da ya sha ruwa a ƙasa, jirgi ta tashi, sai ya hango rana, yaya zai yi? Mala ce: lam yalzamhu imsak, to ba dole ba ne kame bakinsa, ba abin da ya rizumce shi na kame baki. Li'annahu atamma siyamahu kamilan, domin ya cika azuminsa, azuminsa ya cika, ya riga da ya yi buɗe baki, shikenan azuminsa ya cika, dan ya hango rana bai da wata matsala. Mas'ala ta 20: man wasala ila baladin wa nawal iqamata fiha akthara min 4 ayyam, duk wanda ya isa zuwa gari kuma yana da nufin ya zauna a garin fiye da kwana 4, domin matafi matafi ne shi lokacin da ya kama hanya, matafi ne shi lokacin da ya isa, matafi ne shi har ya dawo garinsa. To amma idan mutum, abin da malamai suke cewa shine, yanzu in ka tashi daga nan, misali daga nan Bauchi za ka tafi Gombe, daga yau ka kama hanyar Gombe, kai matafi ne, ka isa Gombe, kana nan a matsayin matafi, za ka iya yin buɗe baki, za ka iya shan azumi har ka dawo. To amma idan ya zamana ka yi niyan za ka zauna a can garin da kake tafiya fiye da kwana 4, wajaba alaihi siyam, to wajibi ka ci gaba da azumi. Inda jumhur, a wurin mafi yawancin malamai, inda jumhur ahli ilm, a wajen mafi yawancin malamai. Wato ranakun da kaɗai za ka iya shan ruwa shine ranar da kake hanyanka na tafiya ko kake kan hanyanka na dawowa. Amma lokacin da kake wancan gari za ka ci gaba da azumi matuƙar wato kayi niyan zama fiye da kwana 4. Matsala ta 21: man ibtada as-siyam wa huwa muqimun, mutumin da ya fara azumi yana zaune a gida, thumma safara athna an-nahar, da rana kuma sai kama hanyar tafiya, jaza lahu al-fitr, ya halatta ya sha ruwa. Saboda akwai malaman da suke ga in dai ka fara azumi to bai halatta. Amma magana mafi inganci shine in ka fara azumi sai zamana za ka yi tafiya, to za ka iya karya azumin kai tafiyanka. Mas'ala ta 22: wa yajuzu an yuftira min adatihi man kana man adatuhu safar, ya halatta ya karya azumi duk wanda ɗabi'arsa ce tafiye-tafiye. Akwai mutumin da kullum yana cikin kan hanya saboda aikinsa kenan. Idza kana lahu baladun ya'wi ilaihi, amma in yana da wani gari da yake zama a ciki, in dai har yana da base, yana da gida, yana da matsuguni, wato in to duk yawan tafiye-tafiyen da yake ya halatta ya dinga shan ruwa lokacin, daga baya ya dinga biya. Ka sahibil barid, kamar ma'abocin wato tura saƙonni, mail, wanda suke aikin a rubuta saƙo su tura shi zuwa na a rubuta. Yanzu an samu baridul electronic, wato email da sauran abubuwa na social media, shi yasa. Amma lokacin da ake rubuta saƙo a tura daga nan zuwa can, to kaga akwai direbobin da kullum suna kan hanya, to shi ma ya halatta in zai tafiya ya karya azumi. Wa ashabi sayyaratil ujra, da kuma ma'abotan wato motocin haya, motocin da suke tafiye-tafiye na kasuwa, su ma ya halatta su yi buɗe baki duk lokacin da za su yi azumi. Ba za a ce to ai tafiyan sun yayi yawa. In dai suka ga ba za su yi azumi ba, zai ba su wahala, za su iya karya azumi daga baya su biya. Wattayyarin, da pilots, direbobin jirgin sama, su ma ya halatta. Wal muwazzafin, da sauran ma'aikata da suke yawan tafiye-tafiye. Walau kana safaruhum yawmiyan, ko da ko tafiyan nasu kullun ne suke, wa alaihimul qada, amma fa dole za su biya. Wa kadhalika al mallah, haka matukin jirgin ruwa, alladhi lahu makanun fil barri yaskunuhu, wadda yana da wani base, wani gida a kan tsandauri, wato a kan ƙasa ba a cikin ruwa ba, inda yake zama, shi ma zai iya karya azumi daga baya sai ya biya. Na'am. Mala ya ce mas'ala ta 33: 23 afwan, ya ce idza qadima al-musafiru fi athna'in nahar, idan matafiyi ya dawo da rana, fal ahwatu lahu an yumsika mura'atan li hurmati shahr. To abin da yafi dacewa shine ya kame, kar ya ci komai saboda mutunta darajar wannan wata. Ma'ana ba dole ba ne, mutum matafiyi ne ya dawo, ran da zai dawo misali azuminsa zai iya karyawa tunda yana kan hanya ne. To sai malai ya ce abin da yafi dacewa shine in ya dawo gida sai ya kame, tunda yanzu ya iso gida, saboda mutunta darajar wannan watar. Amma in ya ga cewa zai ci abinci, ba wanda ya ce ya yi haram. Lakin alaihi alqada, sai dai dole ya rama wannan rana inda ya karya azumin, amsaka am lam yumsik, ko ya kame ko bai kame ba, zai biya, tunda azumin shi ya riga da ya karya da zai taho. Matsala ta 24 ya ce idza ibtada as-siyam fi baladin, idan ya fara azumi a wani gari, thumma safara ila baladin samu qablahum aw ba'dahum, sai ya tafi zuwa ga wani garin da sun fara azumi kafin su ko bayan su, hukmuhu hukmu man safara ilaihim, to hukuncin sa hukunci ne na waɗanda ya tafi zuwa gare su. Misali, ka fara azumi a Najeriya kuma ka tafi Saudiya umra, to yanzu hukuncin ka hukuncin na mutanen Saudiya ne, lissafin su zaka bi. Idan mun riga su, misali mun fara ɗaya, su suna 0, to kaga mu ran da muka yi 29 su suna 28, ranar da za su yi 29 kai kana da 30, to za ka yi tare da su. Ran da suka yi, idan suka yi 29 kai kana na 30 suka sha ruwa, masha Allah. Idan suka cika 30 za ka cika 31, to kai ma za ka iya yin na 31. Wannan shine fatawar da Bin Baz ya bayar, kuma akwai athar na Anas ibn Malik da ya hakan, ka duba Zadul Ma'ad mujalladi na 2 shafi na 44. Idan kuma misali suka riga mu farawa, su sun kai 29 kai kana 28, sai suka ga wata, to za ka sha ruwa tare da su, ba za ka yi azumi ranar idin su ba. Bayan sallah sai ka biya azumi ɗaya, don babu wata mai kwana 28. Wannan shine maganganun da malamai suka yi. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu tashi mas'ala ta 25, siyamul marid. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.